Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo, kashi na 28.
Ihan, Ihan, ka zo gani na ko? Ni ka zo gani? Ni? Ni?
Ta miƙe ta nufo shi tana dariya. Ta riƙo gaban alkyabbar da ke jikinta. Can kuma sai ta fashe da kuka tana buga kanta a ƙirjinsa.
Wurin nan babu daɗi, Ihan. Kullum dare sauraye da ƙwari su ta cizo na. Kuma abincin da suke bani ba shi da daɗi.
Duk da munanan abubuwan da ta yi, tausayinta bai kasa kama zuciyar Ihan ba, dan gaba ɗaya ma sai ji yana nadama zuwansa kurkukun. Kuma ya zo ne kawai domin tabbatar da batun cewa ta haukace da aka yi. Kuma gashi yanzu ya ga zahiri. Duk abin da ya faru da ke a yau ke kika ji a kanki, mama. Da a ce kin aikata abubuwa masu kyau, da na kasance cikin alfaharin nuna ki a ko'ina. Amma da wannan abin da kika aikata, babu yadda za a yi na buɗe baki na ce ni ɗanki ne, domin gudun abin kunya.
Wallahi na tuba, Ihan. Rayuwa a cikin ɗakin nan ta sa na gane gaskiya. A shirye nake da na bawa wanda na zalunta haƙuri.
Ta furta tana kuka. Ihan ya goge ƙwalla da ta zubo masa. Idan har kika cika kwanakin da alƙali ya faɗa ya yanke miki a kurkukun nan, zan fitar da ke, domin nema miki lafiya. Sai ta yi shiru tana kallonsa, can kuma sai ta sheƙe da dariya har da riƙe ciki. Ba dan ya so ba haka ya fita ya barta a ɗakin tana ta dariya ita kaɗai. Malik Wasimuddin. A natse ya kalli su Arman da suka zo da batun cewa za su raka tawagarsa yaƙin da za a yi. Ba na so na saka rayuwarku a haɗari. Don haka na ce ba na son ku je. Ni da sauran tawagata za mu je, kuma za mu tabbatar da mun kawo ƙarshen mulkin zalunci. Cewar Malik Wasimuddin. A'a shugaba, mu ma muna so mu je. Wannan yaƙin namu ne baki ɗaya, kuma a shirye muke da mu ba da tamu gudunmuwa. Cewa Arman. Haka ne shugaba, Wai zai tabbatar da batun. Malik Wasimuddin ya nisa. Dan da kun dage za a tafi da ku, amma ba za mu tafi da Ivana ba. Ita da ta kasance mace, dole ta kasance a nan tare da Sana. Sai ka dubi Ivana da ke zaune a cikinsu. Mun amince da wannan sharaɗi naka, kuma dama ya zama dole ta kasance da Dani har zuwa lokacin da za ta farka. Cewar Adam. Malik Wasimuddin ya yi murmushi, yana yaba irin kulawa da suke ba duk lamarin da ya shafi Sana. Zuwa gobe za mu ɗauki hanyar zuwa dajin Aibak, domin dajin Aibak shine dajin da yake tsakanin Majtal da Jiyad. Da haka shine wurin da yaƙin zai wakana. Tsakanin Majtal da Jiyad tafiyar kwana 2 ce. Da haka za mu yi kwana ɗaya a hanya kafin isa dajin Aibak. Kuma idan mun yada zango a hanya, zan neme ku domin sanar da ku yadda tsarin yaƙin zai kasance. Suka gyaɗa masa kai, sannan suka masa godiya kafin suka fita suka bar shi a ɗakin taron da suka same shi. Ba su daɗe da fita ba Ihan ya shigo, ya samu wuri kusa da shi ya zauna. Idansa ya sauya kala, alamun ya yi kuka. Kai da kanka ka zaɓi wannan hukuncin, Ihan. Me yasa yanzu hakan zai maka ciwo? Malik Wasimuddin ya tambaya yana karanta yanayinsa. Ihan ya sunkuya da kansa. A halin yanzu mama ta haukace aki. Ba na so ta mutu a cikin irin wannan rayuwa. Na zaɓi wannan hukunci ne domin a ganina hakan zai sa ta tuba ta koma ga Allah. Ba san cewa a haka za ta ƙare ba. Ka mata addu'a, da izinin Allah za ta warke. Malik Wasimuddin ya bashi amsa. Daga haka ya fice ya bar shi a wurin shi ma. Malik Changas. A firgice ya tashi zaune akan makareren gadonsa yana haki, sakamakon mummunan mafarkin da ya akan yaƙin da suka tunkara. Saukowa ya da kafafunsa ƙasa, ya sunkuya da kansa yana shafa fuskarsa. Gaba ɗaya abin da ya gani ya hana masa sukuni. Hannu ya kai ja rigarsa, sannan ya miƙe tsaye ya nufi balkoni. Ya shiga kallon masu aikin haɗa kayan da za su yi tafiya da su zuwa gobe, domin zuwa gobe dakarunsa za su ɗauki hanyar dajin Aibak, inda yake da yaƙini a nan ne za su haɗu da dakarun Malik Wasimuddin. Daina shirin da suke na ƙarƙashin ƙasa, shi da Malik Safras, ya sa ya murmushi, sannan ya goya hannunsa a baya, yana raya wa ransa cewa nasara tasa ce. Malik Wasimuddin. Cike da kula ya kamo hannunsa na dama, sannan ya kai saitin bakinsa ya sumbata a hankali, kafin ya kalli fuskarta da ta yi wani irin fayau kamar wadda ta mutu, kuma kamar wadda babu jini a jikinta. Idanunta a rufe domin har yau bata farka ba, kuma hakan ta sa yake kwana ido biyu ba tare da ya rintsa ba. Yana gadinta da zafafan addu'o'in kariya da na waraka. Duk da Idi ya ce masa ana sa ran farkawarta a yau.
Ɗaya hannunsa da bai riƙe nata ba ya miƙa, ya janye silin gashin da ya rufe mata rabin fuska, tare da sakale shi a bayan kunnenta. Nuri, na so a ce kin farka a yau ɗin nan kafin mu tafi, domin ban sani ba ko zan sake dawowa na same ki. Duk da alamu na nuna cewa nasara ta mu ce. Ina jin fargaba tafiya ba tare da ke ba. Na so a ce ki kasance tare da ni a wannan lokacin domin ƙarfafa min gwiwa. Sai ya yi shiru yana murmushi, sannan ya sake sambata hannunta na dama. A hankali ya ɗora mata shi akan cikinta, sannan ya sunkuya ya sumbaci cikinta. Allah ya raya min ku. Ya ƙara shi yana sumbatar kanta, sannan ya miƙe tsaye, ya ɗauki hular silkensa da ke aje a gefe, domin shirye yake tsaf cikin shigarsa ta yaƙi. Da haka ya fita daga ɗakin cike da kewarta, sannan ya fita zuwa ƙasa, yayin da wasu daga cikin dakarunsa ke jiransa, ciki har da Adam, Eid, Arman da Uwais. Duk da wasu daga cikin dakarun sun kama hanya tun safe, da haka su ma suka bi bayansu. Suka fita daga gari, jama'ar gari na ta binsu da addu'o'i da kuma fatan samun nasara akan abokan gaba. Doguwar tafiya suka yi akan dawakai, tafiya ce ta gaske ba kaɗan ba, domin duk juriyar su Adam sai da suka fara neman gazawa. Kasancewa a Sahara suke tafiya. Ga zafin rana, ga Sahara, abin sai ya haɗe musu biyu. Da kyar suka iya jurewa har rana ta faɗi musu a hanya. Sai da suka fita daga yankin Sahara, sannan suka yada zango a wani filin Allah da kai tsaye ba za ka ce daji ba ne, domin babu yalwar bishiyu a wurin. Kasancewar a hanya sun haɗu da sauran dakarun da suka yi gaba, ya sa gaba ɗaya aka yada zango a wurin. Sannan suka kafa tantuna irin nasu na wancan lokacin, yayin da za su kwana ciki kafin wayewar gari. Duk da an kira yada zangon da na hutu, bai sa gaba ɗaya dakarun sun saki jiki ba, domin kasa kansu uku suka yi. Kashi na farko za su huta, yayin da kashi na biyu suke gadin sansanin da suka yada zango ciki. Bayan sun huta kuma za su tashi su maye wurin kashi ɗaya daga cikin biyun da ke gadi, yayin da su kuma za su zauna domin hutawa. Idan su ma sun huta za su tashi, ɗaya kashin na ƙarshe su huta. Haka za su yi ta yi har zuwa wayewar gari, domin maƙiyi ba shi da kama. Za a iya kawo musu farmaki a kowane lokaci, kuma a ko'ina. Su kansu Arman rashe-rashe suka yi suna hutawa, bayan sun gabatar da sallar isha tare da Malik Wasimuddin. Sannan suka ci abinci. Gaba ɗayansu huɗu a tanti ɗaya aka aje musu abin kwanansu, domin haka Malik Wasimuddin ya tsara musu. Adam, ka tabbatar za ka iya kuwa? Arman ya tambayi Adam da ke motsa hannunsa mai ciwo da ya ƙage, domin Id ne ya ba shi shawarar ya yawaita motsa hannun, saboda kar ya sage a haka. Adam na murmushi ya kalli Arman. Rayuwa a wannan ƙarnin ba tunaninka kaɗai ya sauya ba, hatta nawa tunanin ya sauya. Ba tunani kaɗai ba, hatta yadda nake kallon kaina ya sauya. Na gane cewa matsoraci ba shi zama gwani, Arman, kuma mutum kan iya kaiwa duk wani mataki domin cika burinsa. So zan yi komai domin ganin mun fita daga wannan halin. Arman ya yi murmushi yana ɗaga hannunsa da zuma gyara gilasis ɗinsa, abinka da sabo. Amma yana kai hannunsa kan fuskar tasa sai ya ji wayan. Jan dariya da Adam ya sa ya kalle shi. Akuya ɗaure ta samu saki. Aka ce sabo turken wawa. Ka riga ka saba, shi ya sa. Cikin wasa Arman ya ɗauki jakarsa zai cilla masa. Aka ɗaga labulen tantin da suke ciki. Hakan ya sa Arman ya fasa abin da yake yunƙurin yi. Su duka suka kalli jakadan da ya shigo, har su Idda Uwais da ke musu dariya. Barkanku da hutawa. Malik Wasimuddin ya ce yana buƙatar ganin ku. Tsaye cikin wani tanti da aka kafa domin yin shawara, Malik Wasimuddin ne da wazirinsa, Ihan, sarkin yaƙi, Arman, Adam, Uwais da kuma Id. Sai wasu mutum uku daga cikin fadawan sarki. Gaba ɗayansu sun nutsu suna kallon taswirar da sarkin yaƙi ya buɗe yana musu bayaninta. Tabbas idan har dakarunmu suka bi wannan hanya, ba makawa mu ne za mu yi nasara. Cewar sarkin yaƙi, alamun da ke nuna cewa ya gama jawabinsa. Tentin ya yi shiru, kuma hakan ne ba Arman damar nazartar taswirar yadda ya kamata. Amma ni ina da wata shawara. Kowa ya dube shi. Hakan ya sa ya shiru har sai da Malik Wasimuddin ya ba shi damar magantuwa. Tun da har dakarunmu sun fi nasu yawa, a ganina idan suka afka musu lokaci guda, hakan zai iya janyo asarar rai da yawa. Da haka me zai hana a raba dakarun gida biyu? Kashin farko su ne za su gwabza yaƙi a karan farko, yayin da kashi na biyu za su yi dakon neman taimako daga wurin kashi na farko yayin da suka gaza a filin yaƙin. Kuma ko ba komai, idan aka bi wannan tsarin, ba za a samu asarar dukiya da rayuka masu yawa ba. Sannan ganin ƙarancin dakarunmu Zai sa su ji cewar za su iya galaba a kanmu, tunda ba mu da yawa, ba tare da sanin abin da ke ƙarƙashin ƙasa ba. Lokaci guda Malik Wasimudin ya saki murmushi, sannan ya kalli sarkin yaƙi da shi kansa mamakin kalaman Arman yake. Idan zai iya tunawa, haka aka ce su ɗin baƙi ne daga wani zamani ba wannan ba, kuma zai iya cewa a zamaninsu babu yaƙi irin wannan. Amma ta ya aka yi iya tsara salon yaƙi cikin sauri haka? Lallai kuwa matashi, batunka na kan daidai, amma shin a zamanin ku ana yaƙi irin wannan ne? Ɗaya daga cikin fadawan Malik Wasimudin ya tambaya. Adam da Arman suka dubi juna, sannan Arman ya furta, zamaninmu babu mai kama da wannan, amma akwai yaƙi tsakanin sojoji da 'yan ta'adda, ko sojojin ƙasa da ƙasa. Na yi amfani da dabarar yaƙin sojoji ne a wannan yaƙin. Sarkin yaƙi, Malik Wasimudin ya kira. Na'am ya Maulai. Da wannan dabara ta Arman za mu yi amfani, don haka a fara shirya dakarun tun yanzu. An gama Maulai. Arman, Wes, Sa'id da Adam. Malik Wasimudin ya kira sunayensu a tare, don haka suka natsu domin sauraron abin da zai ce. Za ku yi mamaki idan na ce muku Malik Changas ba zai halarci wannan yaƙin ba, domin yana shiri da shi da Malik Safras kan zai gudu da wannan ƙofar zuwa Mamlakatul Afsa yayin da yaƙi yake wakana a dajin Aibak. Idan har dakarunmu suka kusan galaba a kan nasu, Malik Safras zai taimaka musu wurin turo da dakarunsu na aljanu domin taimaka dakarun Jihad su ci galaba a kanmu. Wannan shine shirin da Malik Changas yake ɓoyewa tuntuni. Don haka ba za mu ba shi damar yin nasara ba. Sannan ba za mu yi abin da zai gane cewar mun san abin da yake ƙullawa ba. Kenan me ya kamata mu yi? Adam ya tambaya. Tambaya mai kyau, kuma na ji daɗinta. Ba tare da gargada ba, Malik Wasimudin ya feɗe musu biri har wutsiya, domin bai ɓoye musu komai ba na abin da yake so su yi, domin cimma nasara a wannan yaƙi na raina kama. Kuma gaba ɗaya sun yarda, sannan sun amince da abin da ya ce, tare da yi masa alƙawarin cika abin da ya ce kowannensu ya yi. Washe gari, safiyar yaƙi. Ivana zaune take a sashen Gimbiya Sana, tana gyara faratunan hannunta, yayin da masu yi wa sarauniyar hidima ke aikin tsaftace sashen. Wasim, kamar daga sama Ivana ta ji Sana ta furta hakan, da sauri ta ajiye nalfala ɗin da ke hannunta, sannan ta saka takalmanta ta nufi ganin da Sana ke kwance. Wasim, ta kuma faɗi bayan Ivana ta zauna kusa da ita, amma kuma har zuwa lokacin idan ta a rufe yake. Wasim, ta sake faɗi a karo na uku. Da sauri Ivana ta juya ta kalli masu aikin wurin, sannan ta furta, ku kawo min ruwa. Ɗaya daga cikinsu ce ta zabura ta nufi wani kofi da ke ɗauke da ruwa, ta zuba a ƙaramin mazubi, sannan ta dawo ta ba Ivana. Ita kuma sai ta sa Sana kwaf ɗin a baki, wadda ke kiran sunan Wasim a karo na huɗu. Shiru tai ta fara karɓar ruwan tana sha, kafin kuma ta gimtse bakinta, alamun ruwan ya ishe ta haka. Ivana ta aje kofin tana kallonta. Danim Sana, ta kira a hankali, kuma ba tare da ɓata lokaci ba murfin idonta ya motsa, sannan bakinta ma ya kuma motsawa. A hankali gashin idonta na sama ya rabu da na ƙasa. Ta buɗe idanunta akan Ivana da masu mata hidima da suka dakata da aikin da suke don ganin halin da uwar gijiyar tasu take ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah, sannu Sana, cewar Ivana baki har kunne, tana duban Sana wadda ke yunƙurin tashi. Ivana bata hana ta ba, face ma taimaka mata wurin tashi zaunen da ta yi. Ta jingina da fuskar gadon tana bin su da kallo ɗaiɗai. Sannu da jiki shugabarmu. Hadimanta suka haɗa baki wurin furta hakan. Sana ta limshe idonta a gajiye, sannan ta buɗe shi tana murmushi. Kana ta jinjina musu kai domin ba ta son yin magana sosai. Ya kike jin jikin naki? Ivana ta tambaya tana dubanta. Sana ta yi murmushi. Ba na jin komai Ivana. Ba na jin wannan baƙin abin da ke min yawo a zuciya. Ba na jin wannan tsafin da ke son sarrafa tunanina a koyaushe. Ba na jin komai. Ba komai. Ivana ta yi murmushi mai faɗi wanda ya bayyana haƙwaranta. Allah ya ƙara miki lafiya. Amin. Ina Wasim da su Adam? Ta tambaya tana shirin zuro ƙafafunta ƙasa. Hakan ya sa Ivana ta taimaka mata wurin miƙewa. Jiya suka tafi dajin Aibak, domin a can ne yaƙi zai gudana tsakanin mamlakatul Jiyad da mamlakatul Majdal. Chuck Sana ta tsaya daga taka ƙafafunta, sannan ta dubi Ivana da mamaki. Me yasa Wasim zai tafi tare da su? Ta tambaya a kiɗime. Su suka ce suna son zuwa. Tun farko sai da ya ce ba zai tafi da su ba.
Amma suka takura shi. Kuma hakan shine daidai, domin idan suka ce za su zauna ba tare da sun taimaka da wani abin yaƙi ba, ai za a kira hakan da son kai. Sana ta girgiza kanta.
A wasu lokutan dole mu so kanmu domin ceton rayukanmu. Gaba ɗaya su huɗun babu wanda ya taɓa zuwa yaƙi. Hatta Id da Uwais ba su taɓa zuwa wani yaƙi ba. Kuma dama-dama masu, domin su a nan suke. Ta iya yiwuwa sun san wasu abubuwa game da yaƙi. Amma Arman da Adam fa, ba su san komai ba, ba su taɓa ganin yaƙi ba, ballantana su san yadda ake yi.
Kar ki damu da ni, ki musu addu'a kawai. Dole mu ma mu tafi, mu je domin dakatar da su Arman daga zuwa wurin wannan yaƙin. Kafin Ivana ta samu zarafin bata amsa, suka ji faɗowar abu a balkoni tim. Hakan ya sa hadiman Gimbiya suka razana, cikin sa da wadda ta falle da gudu, yayin da su kuma suka nutsu suna karanta siffar matar da ta faɗo balkoni ɗin. Tsugunne take, amma irin tsugunan mage, fuskar ta a rufe, yayin da gashin kanta ke ɗauke da kitso guda biyu manya, jela gashin na reto a gadon bayanta. Natila! Ivana ta furta a mamakance, duk da bata tabbatar ba. Natila ta miƙe tsaye tana murmushi, sannan ta yaye abin da ta rufe fuskarta da shi. Filin yaƙi. Wani ƙaton filin Allah ne wanda babu komai a cikinsa face shimfiɗaɗɗiyar ƙasa da Allah ya halitta a wurin. Duk iya hangenka a wurin ba ka ce ga ƙarshen filin ba, domin girman filin ya wuce misali. Kuma a cikin filin, sojojin yaƙin mamlakatar Jiyad ne shirye cikin shigarsu ta yaƙi, wasu a dokuna, wasu kuma a ƙasa. A ɗaya ɓangaren kuma, kaso ɗaya cikin biyu na sojojin mamlakatar Majidal ne shirye cikin tasu shigar, yayin da su kuma suka shirya tsaf domin kawo ƙarshen maƙiya. Kuma cikinsu har da Malik Wasimuddin, Arman, Adam, Wes da kuma Eid, yayin da kuma a ɗaya ɓangaren kaso ɗaya na dakarun mamlakatar Majidal ke tsaye a can baya sosai, sun ɓuya a bayan wani kogo ta yadda babu yadda za a yi dakarun Jiyad su iya ganin su. Duk yawan al'ummar da filin ya ɗauka, ba ka jin sautin komai sai na kukan dawakai, sai kuma wasu da zaka ji suna karta kofatansa a ƙasa. A hankali Malik Wasimuddin ya kalli sarkin yaƙi ba tare da ya furta masa komai ba. Sarkin yaƙi ya kama dokinsa ya sauka daga kai, sannan ya shiga taka yana nufar inda sojojin Jiyad suke. Hannunsa riƙe da wata takarda. Sai da ya je tsakiyar filin da ya rage a tsakaninsu, sannan ya tsaya. Ya ɗaga takarda ya so makaranta a bayyane.
Ya ku dakarun mamlakatar Jiyad, tun kafin a fara yaƙin da muke shawartar ku da za ku iya ceton rayukanku tun daga nan, kafin ta kai mu ga ƙawata wannan fili da jininku. Za ku iya ceton kanku ta hanyar komawa ga shugabanku, ku sanar da shi cewa ba za ku iya ba, kun gaza yaƙar dakarunmu. Don haka ya ɗauki wannan ƙofa ya ba mu. Idan kuma kuka ƙi, to mata da yawa za su zama zawarawa a yau. Iyaye da yawa za su yi rashin ‘ya'yansu, ƙanne da yayye za su rasa ‘yan uwansu. Shawara ce kyauta daga Sarkin Majdal.
Sarkin yaƙi na gama karanta wasiƙa ya nannaɗe ta, sannan kowa ya tsaya yana kallon reaction ɗin dakarun Jiyad. Amma abin mamakin shine, hulunansu na yaƙi suka saka, alamun ba gudu ba ja da baya. Hakan ta sa sarkin yaƙi ya murmushi, sannan ya koma ga tawagarsa. Ya haye kan dokinsa, lokacin da Malik Wasimuddin ya shiga kora dakaransa jawabin ƙwarara gwiwa. Kafin suka yi kabara, sannan suka zura da gudu suka nufi dakarun Jiyad. Su ma da gudun suka nufo su, kafin ƙifta ido suka yi taho mu gama. Wato wani irin yaƙi ake na ta'addanci a wurin nan. Yaƙi ne na in baka yi ba ni wuri. Kowa so yake sai ya ga bayan maƙiyansa. Banda kukan dawakai, sautin takuba da na kai sara da suka, sautin mashi yayin da ake cilla shi, ƙara haɗuwar garkuwa da takobi, ihun mutanen da ake illatawa, sai ihun san nuna jarumta, babu abin da yake tashi a wurin. Ga ƙurar da suka tada kamar wata guguwa mai ƙarfi. A yadda aka fara yaƙin dai, kai baka ce ga tsagin da za su yi nasara ba, domin kowa ya zo ne da zafinsa, kuma kowa na nuna bajintarsa a wannan filin. Jini kuwa sai zuba yake ko ta ina. A daidai wannan gabar, tunanin Arman ya ɗauke shi zuwa rayuwar shi a zamaninsu, yadda yake yawan mafarkin wannan yaƙi. Yau sai gashi ya faru a kan idonsa. A'a, tare da shi ma a cikin mayaƙan. Arman! Wai sai kwala masa kira, lokacin da wani ya durfafo shi ba tare da ya ankara ba. Kuma kiran da ya masa ne ya ankarar da shi, don haka ya saurin jiyowa ya ɗaga mashin da ke hannunsa ya soke mutumin da shi. Lokacin kuma Uwais ya buɗe fuka-fukansa, sannan ya tashi sama ya biyo ta kan Arman, yayin da shi kuma ya miƙa masa hannunsa.
Uwais ya riƙe hannun nasa, sannan suka tashi sama. Duk da ƙarfin iskar da ke sama bai sa sun kasa ratsa gajimare ba. Domin tsarin da suka yi shine za su je Afsa shi da Uwais don kawo ƙarshen Malik Changas da Malik Safras lokaci guda. Ba su daɗe da barin filin yaƙin ba, Idi ya cilla Afa sama. Nan take ta rikide zuwa ƙatuwar mujiya, ya yi tsalle ya ɗane samanta, sannan ya miƙa Adam hannunsa. Adam ya riƙe shi, ya janyo shi suka hau bayan Afa tare, yayin da ta tashi sama da su, suka bar filin yaƙin da ƙurar da ake tayarwa domin kaiwa ga Jiyad. Kasancewar sun riga sun tsara cewar Idda Adam za su je su ɗauko Ikira a kurkukun Jiyad. Taɓɗijan, wannan ai shi ne bonono rufe ƙofa da ɓarawo. Da Malik Changas da Malik Safarat suna can sun saki baki suna ganin su masu wayo ne. Nan kuma gashi can an durfafe su. Shi Malik Changas ya bar garin Shahangai, babu ɗan tsaron ƙofa ba komai. Gashi can an tafi za a kuɓutar da Ikra. Shi kuma Malik Safras da yake nan ya saki baki sun ɓuya. Gashi nan an durfafo kansu. Maza bisa kanku, ga dukkan alamu dai yaƙi ya ci ku. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.